Sunana Navy Captain Umar Abubakar Bakura, retire. Ni ne kuma Commander General, National Chairman na ƙungiyar Vigilante Group na Najeriya baki ɗaya. Ni na ganin wannan yunkuri na wasu 'yan gurɓatattun 'yan siyasa ne waɗanda suka nemi su ci zaɓe ko ta halin kaka. Sun nemi yadda za su yi attacking cyber, bai yiwu ba. Sun nemi yadda za su yi amfani da addini, bai yiwu ba. Yanzu suna so su bulo ta bayan gida. Sun yi irin wannan a lokacin EndSARS, mun ga yadda abin ya tafi, yadda suka yi attacking mutane da basu ji ba basu gani ba. A Kano da aka nemi a yi, an kama mutane bakwai shugabannin, babu ɗan arewa ko ƙwara ɗaya cikinsu. So kaga wannan abu ba abu ne wanda zai haifar ma yara ko ƙasa ma gaba ɗaya alhini ba, domin strike ma'aikata ne ke yi na gwamnati ko kuma na masu zaman kansu waɗanda suke da wani buƙata wanda suke ganin za a iya biya masu. Amma a wannan abin da suke neman su yi na cewa ana cikin wahala, cikin wahala, tilas mu shiga cikin wannan wahala. Domin me? Duka 'yan waɗanda suka tsaya takarar zaɓen manyan nan, da shi shugaban ƙasa na yanzu, da Atiku Abubakar, da Peter Obi, da Kwankwaso, duk sun alkawarin adopting ɗin World Bank policy. So kaga kuma duka waɗannan abubuwan da ya implementing kenan. Kuma waɗannan World Bank policy kowa ya san abubuwa ne wanda yake Turawa kawai ne za su yi benefiting a wannan abu. Don ka merging official currency na yadda ake sai da shi da yadda ake a bayan fage, ka haɗa su, ba zai sa kuɗin mai ƙasa ba. Don ka cire tallafin mai, domin aikin gwamnati na farko security, welfare. Welfare shine walwala. To wannan sa abin na mai da tallafi na mai yana ɗaya daga cikin aikin gwamnati din 'yan ƙasa su samu sauƙi. Mai ɗin na ƙasar na ake samu, kuma muna cikin ECOWAS. ECOWAS tana da free trade tsakaninta. Za mu iya pumping man da ake smuggling ake kawo wasu African countries. Gwamnati za ta iya refining. Muna da manyan refinery guda huɗu. Muna da Dangote wanda yake a duka Afirka babu wani private refinery da ya kai girma na Dangote. Amma duk me idan ya gyara aka so mai ta gida, mai zai sauko ƙasa. Kuma amfa dalilin da yasa aka yi shi kenan. An ba da license na modular refinery guda huɗu, duka an hana su su yi aiki. Don me? Waɗannan mutanen waɗanda yake azzalumai ne, ba su ga talaka ya samu sauƙi. Suna ƙoƙarin tabbatar da cewa sai sun nuna cewa gwamnati ta faɗi. In ba haka ba, me yasa muna da crude mai za mu ɗauka mu sai da a ce ba za a sai da Dangote ba? Ya fita international market, su Turawan da suka hana a nan cikin gida a saida mishi sun sa dole in zai siya sai ya ƙara dala 6 a kai yadda ake saida a kasuwan fage. To ya zami? So wannan abu mu ne za mu iya taimaka mu kanmu. Magana a ce a fito a zanga-zanga ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Mun ga a EndSARS, mun participating a EndSARS, mun taimaka ma yara matasa a cikin wannan rigima da aka yi na EndSARS. Kaga a Osun State mun kama kayayyaki da yawan gaske da aka sace aka ɓoye. Duk mun sa yaran mu su bi su ciki a cikin kayan farin kaya, su duba su ga me ke faruwa, inda aka kwashi kaya a kai su. Mun samu har tractor mun recover ma gwamnati a Adamawa State. A Niger State kayan magani store aka fasa na medical equipment aka kwashe. Duk mun recover waɗannan abubuwa. So kuma ba za mu daina ba. In sun fito mu mu za su fito, kuma in sun fito za su sa ido. Don waɗannan wasu ne suke hijacking. Za ka ga har wani zagin malamai ake yi don sun ce kada a yi tashin hankali. Wannan abu ne wanda suka faɗa wanda babu wani wanda zai kawo maka hujja na cewa abin da suka faɗa ba daidai ba ne. Ga waɗanda suke hana mu sallah, 'yan ta'adda. Mu a nan arewacin Najeriya wannan ba shine matsalar mu ba. Muna azumi na wata guda. Mafi kyawun azumi shine ka yi yau ka huta gobe, irin na Annabi Dauda. In aka yi azumi cin abinci ake yi. Kamata yi a ce ba irin azumi yadda muke ka sayo abin da baka ci sai da azumi ka shiga cin shi ba. A'a, idan kana kashe 1,000 da azumi, ya kamata a ce ka ƙarshe 200 in ba cikin azumi ba. So kaga kamata a ce muna taimaka ma kawunanmu. Mu duba mu gani, Japan suna haka. In ana cikin matsala irin wannan, national disaster ya taso, sai mu duba mu ga ya za mu taimaki 'yan uwanmu, ya za mu taimaki maƙotanmu, ya za mu taimaki garuruwanmu. So mu a nan arewacin Najeriya, babban abin da ke damunmu shine insecurity. Insecurity ɗin nan kuma game da sarakuna. Sarakuna ana tozarta su, ana cima sarakuna mutunci saboda mai sun ƙi bin hanyar Allah. Me hanyar Allah? Kula da talakawansu. Ba su da bukatun kuɗi a gwamnati. Wallahi ko zakka suka ce mu tara, gwamnati, sarakunan mu za su samu kuɗin zakka da za su tafiyar da al'amuransu. To abin da gwamnati ya kamata ta yi a yanzu is late. Tun lokacin da suke campaign suke maganin waɗannan policy na maganar cire tallafin mai da sauransu, a lokacin ya kamata mu nuna ba masu. Kuma shi shugaban ƙasa, ganin yadda mutane suke ta accusing Buhari cewa abubuwan da yake ba sa so, shi sa yana karɓa ko ana gama rantsar da shi ya ce ya cire tallafin mai. Mutane suka soma ihu, ya yi kickstarting, ya soma kaza kaza, kuma mun ga abin da ya haifar. So abin da sai mu haƙura da abin da muka gani, mu tashi tsaye, mu dumfari babban matsalar mu, especially a nan arewacin Najeriya, na banditry. Mu haɗa kai. Issue na security abu ne da ya shafi ɓangare uku, triangle ne, wanda yake a yanzu guda biyu ne. In ba a rufe angle ɗin nan ba, ba za a taɓa samun kyakkyawan tsaro ba. Sai gwamnati da ma'aikatan jami'an tsaro da kuma jama'an gari gaba ɗaya sun tashi. Muna da jama'a da suke noma, muna da filayen noman. Saboda haka nan mu tashi tsaye, noma, kiwo, karatu su ne ayyukan da aka sama da shi. Shi ne kuma future ɗin yaranmu. In kana son ka ga yadda ƙasa za ta kasance gobe, ka dubi yaransu. Ya yaranmu suke yanzu? Yara su je jarabawa a ba satan ansa. Takaddun ake so ko ilimin ake so? Abin da muke so, yaranmu su samu ilimi, ba su samu takaddu ba. Takaddun da ba za ka iya dependent ɗin shi ba, mai amfanin shi?